Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyo zamu nuna mana ta yadda zaka iya copy trading, ma'ana da zaka iya amfani da copy trading. Da farko zamu ga menene copy trading kuma ta yaya ake yin copy trading. A copy trading zai ba ma kowa dama, ma'aikaci ne kai, ɗan kasuwa ne kai, wanda ya zamanto ko da baka da lokaci kuma dai kana da lokaci, wanda zai zamanto zaka iya shiga trade baka buƙatar ka shiga da kanka. Copy trading, trading ne zai baka dama tun da zaka bibi wani master wanda duk lokacin zai shiga trading ba buƙatar ce zai kira ka ko ya sanar ma cewa zan shiga trade ko kuma ce zai baka signal. Kai tsaye kawai ya riga ya shiga trade, kai ma za a shigar da kai automatic. Da haka in ya riga ya fita a trade, kai tsaye za a fitar da kai automatic. Kawai abin da za ka yi shine duk lokacin da ka shigo cikin exchanger ka, za ga already an riga an yi trading, ka samu profit ne kuma aka san haka. So da haka idan kana copy trading baka buƙatar neman signal group, baka buƙata ka ce baka da lokaci, domin copy trading trading ne wanda kamar yadda faɗa zai ba ma kowa dama, ma'aikaci ne kai ko ɗan kasuwa. So ta yaya za ka iya copy trading? A nan gurin shine da farko bayan ka shigo da kuɗinka cikin exchanger, a nan gurin za mu yi amfani da Bybit ta yadda za ka iya copy trade na, za ka iya following na trade namu. A nan gurin bayan ka riga ka shigo cikin, misali mu namu za mu yi muna amfani da Bybit. Da farko za ka shigo cikin Bybit. Bayan ka shigo cikin Bybit, me ya kamata ka yi? Za ka yi deposit na kuɗi ne. Bayan ka shigo da USDT ka, za su sauka ne akan funded. So me ya kamata ka yi shine za ka yi transfer ɗin wannan kuɗin naka, ka ɗauke shi ka mayar da shi zuwa inda za ka je ka saita copy trade din da duk inda diyan da master ya riga ya shiga trade za a shiga da kai automatic. Ina za ka shiga? Da farko za ka fara shiga wannan gurin naka na asset. Bayan ka shiga gurin asset, zai buɗe maka fuska kamar da muke kallo. A nan gurin za mu ga an saka mana transfer, za mu taɓa kan transfer. Bayan mun taɓa kan transfer, wannan za ka yi transfer ɗin kuɗin ka kenan daga spot trading ka kai shi zuwa gun da za ka je ka yi trading na, za ka je ka yi copy trade na wani master. A nan gun idan ka riga ka shigo, idan kuɗin ka iya kan spot trading ne, za ka bar spot ɗinka a sama, then sai ka dawo ƙasan nan gun, sai ka taɓa kan nan. Bayan ka taɓa kan nan, za ka jerin option, sai ka duba wanne gu ne aka saka maka USDT M future, shi zaka taɓa. Bayan ka taɓa kan USDT kan future, zai zama to shine a ƙasa, inda kuɗinka in yana kan spot za ka spot ne a saman nan gurin. Idan kuma a kuɗinka ba kan spot yake ba, iya kan funded, ma'ana in a kuma Bitget za ka gansa akan OTC, sai ka zo ka taɓa kan OTC, ma'ana za ka kuɗinka yana kan nan, sai ka yi danna all, kuɗinka zai fita a can, zai dawo kan future account da zaka samu dama ka je ka copy. Idan kuma kuɗinka iya kan spot ne, zaka taɓa kan nan, ka taɓa kan spot. Bayan ka taɓa kan spot a nan, kuɗinka sai ka dakatar da kan all ɗin nan, ma'ana kuɗinka zai fita kan spot trading zai dawo kan future account domin zaka je kai copy ɗin trade mutum. So da haka wannan shine da ake farko, matakin farko da zaka yi transfer ɗin kuɗinka. Mataki na gaba shine ta yaya zaka iya copy trading. A nan idan muka duba, bayan mun riga mun dawo asalin fuskar account namu na Bitget, a nan gun za mu ga wani guri da aro nuna mana, za mu ga an sa mana copy, za mu ka taɓa kan wannan copy ɗin. Bayan mun taɓa kan copy a nan gurin shine za ga jerin masters. So idan za ka bibiyi namu copy trade namu, za ka bibiyi account namu ne. Dan abin da ka kai a nan gurin shine za ka zo ka taɓa wannan gun da aka sa maka search. Bayan ka taɓa gun da aka sa maka search, zai buɗe maka kamar haka, sai ƙara taɓa kan wannan rubutun. Gashi za ka rubuta. Me za ka rubuta nan gurin shine za ka rubuta YT Scalper, Scalper ko YT Scal ka sa, gashi nan. Za ka kuma ƙara sa ka sa YT Scalper. Da haka wannan shine account namu da idan za ka iya following na account namu, za ka danna kan YT Scalper. Bayan ka danna kan YT Scalper nan, zai buɗe maka. Wannan shine logo mu da komai, sai ka taɓa kai. Bayan ka riga da ka taɓa nan gurin shine zai kawo maka wannan fuskar. Abu na gaba za ka yi a nan gurin shine naku za ka gun da aka saba setting, za ga naku an samu copy, sai ka danna kan copy. Bayan ka danna kan wannan copy din, duk da na setting ne ko kuma naku da za ku yi, za ku ga an samu copy, sai ku danna kan copy. Bayan ka danna kan copy, za su tambaye ka to za ka hau trade din wannan YT Scalper din. So shin da dala nawa za ka shiga? Za ka iya fara minimum, za ka iya fara shiga da $10 ne, $50 ne, $100 ne, $1,000 ne, ko $1,000 ne za ka iya shiga, sai ka saka adadin wannan dalar ɗin za ka shiga da shi. Bayan ka shiga, za ka danna kan confirm. So already za ga me ya nuna maka cewa ƙasa za ga sama kuma on follow, already kai following namu. So duk lokacin da aka ce mun riga da mun shiga trade, so kai tsaye automatic za a shigar da kai kan wannan trade din ne. Idan ya zama to mun riga mun gama mun kulle trade, kai za ka iya fita. So ta za ka iya ganin history trade din mu a nan gurin shine bayan ka riga da ka shigo a nan gurin, za ka iya duba kan wajen portfolio. Bayan ka kan portfolio, ka ɗan ƙasa kaɗan, ga wani gun da aka sa maka history, za ka taɓa kan wannan history ɗin ka ga wani irin trade nan muke, muna loss da yawa ne ko kuma ya, sai ka taɓa kan nan. Bayan ka taɓa, zai buɗe maka wannan fuskar. A nan za ka ga history duka trading da muka yi. So a nan gun wannan already da ke account namu sabo ne muka buɗe, wannan mun yi testing ne, za mu ga shi, za mu ga duka already mun riga mun yi making profit. So da haka duk lokacin da aka ce mun shiga trade, kai tsaye za a shigar da kai automatic. Ya zama to mun fita a trade, za a fitar da kai automatic. Ba ruwanka ka ce.
Bari ka je ka shiga buy ko ka je ka shiga sell ko makamancin wannan. So wannan shine za ku yi bibi ko kuma za ku yi copy ko za ku yi following namu a YT Scalper, da in ka saka USDT ka kai following namu, duk lokacin da muka shiga trade za a bi ka, za a shigar da kai. Su suka ce maka ko ce mana wannan tsarin copy trade tsari ne da ko da ma'aikaci ne kai, dan kasuwa ne kai, maybe kana fita wani ayyuka, baka da lokacin yin analysis ko kuma baka da lokacin da zaka je ka shiga signal group a baka signal. So zaka in ka riga ka bibi wannan tsarin copy trade namu, duk lokacin da muka shiga automatic za ka shigar da kai. So kar kuma tare kuna tare da channel din YT Crypto, ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Kar kuma tare kuna liking kuma da shares a sauran groups domin wasu 'yan uwa su amfana. Mun gode.